Faɗin Allah malam da yake cewa man yu'azzim sha'irar dini ɗin nan fa innahu na'am.
Fa inna bin taqwal qulub, ai girmama lamuran addini wani daga cikin ai alamomi na tsoron Allah.
Mm. Na'am.
Eh, alamun tsoron Allah ne kaga mutum ba wai bayan yayi farilla sunnan ma ba za ka same shi da wulaƙanta ta ba.
Mm. Mm.
Ai duk wanda yake tozarta mustahabbi, sunna da abubuwan shari'a ta yadda da su, to hatta farillan ma zai iya wulaƙanta ta.
Ƙwarai da
Eh, amma za ka isko ai da yawa daga cikin magabata ai ba wai su yi sakaci da mustahabbi ba ko sunna ko abin da ake so a shari'a, ba sa wasa da shi, saboda son a wani aiki ne za ka yi Allah ya yarda da kai, ya maka rahama, ya maka gafara.
Mm. Mm.
Ka duba matan da ake yawan kawo kissar ta mana, karuwa daga cikin Banu Isra'il.
Mm. Na'am.
Karuwa, ka duba cewa karuwa ma kawai ga lissafi kana ganin an gama mai saban Allah, amma ta zo za ta sha ruwa, ta ga kare yana lallage yana jin kishi, ta cire dan kwalinta ko gyalanta ko menata, ta ji ta sa hufin ta ɗebo ruwa tana shayar da kare.
Ka san cewa wata ce mai saɓon Allah. Mm. Mm.
Allah ya farin ciki da aikinta, bai dubi zunubin da take ba fa.
Mm.
Wannan aikin da ta shayar da kare shine ya ƙayata ma Allah. Allah ya yarda ta gafarta mata, tana cikin gidan aljanna.
Mm.
Kuma wata mata ita ma kaga ta daure mage, eh, bata bata abinci ba, bata ta je ta yi kai komo don ta nemo abin da za ta ci ta rayu ba, magen na har ta rasu, har ta mutu.
Mage, na'am. Mm. Mm.
Annabi ya ce wannan mata ya wuta ce. Za ta ga ai wani da ce ai ba mutum ne ta kashe ba.
Da ba mamaki kuma tana aikace aikacenta na farilla can da sallah da komai tana yi.
Tana sallah, tana komai, tana komai, amma wannan rashin imanin da ta yi ai za ta ce ai ba mage ce, ba mutum ne ta kashe ba.
Mm. Na'am.
To yanzu ina kira ga yan uwa, musamman halin da muke ciki yanzu a rayuwa yanzu.
Ke cikin yanzu na'am ce to ina ga wanda ya kashe mutum kuma.
Yanzu mace ce ta ɗaure mage, bata ba ta abinci ba, bata bar magen nan ta fita ta je ta nemo abin da za ta ci ta rayu ba, har magen nan yunwa ta kashe ta.
Mm. Na'am. Ta je ta nema da kanta. Na'am. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce a gaya mu wannan mata ƴan wuta ce.
Salam. Mm.
Me tunaninka kai yanzu da ka kama mutum ɗan uwanka, ka riƙe shi, ka ɗaure shi, ba abinci, ga tozarci, ga walaƙanci, da ƙarshe gidan ka sa bindiga ka halba wannan mutum, me kake tsammani tsakanin kai da Ubangiji?
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Shi ɗan adam ginin Ubangiji ne, kuma Allah ya la'anci duk wanda zai rusa masa gininsa.
Na'am. Na'am.
Ɗan adam halittar Allah ce kuma ginin Allah ne, sannan Allah ya la'anci wanda zai rusa masa gini. Ba ƙaramin al'amari ba ne.
Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi da ka kashe mutum mai imani guda ɗaya goma rushewa ɗakin Ka'aba.
Na'am. Mm.
Mu duba billions of naira da ake kashewa yanzu. Kwanan nan aka zo aka ce Najeriya, only Najeriya, muna Makka kenan mu, bayan muna can sai aka ce an dakatar da zuwa saboda matsalar corona.
Mm. Na'am. Mm.
Su agent na Najeriya only suka ce sun yi asara over 2 to 3 billion naira.
Na'am. Mm. A ɗan tsayarwar da aka yi.
Sai yawar da aka yi a cikin kwanaki kaɗan, la'akari sun biya biza, sun biya hotel, sun biya jirgi, sun biya menene.
Mm. Na'am.
To yanzu kwatsam aka ce an dakata, to wannan dakatarwa sun yi asara over 2 to 3 billion.
Mm.
To wurin da kowa yake ƙoƙari ya ga ya je ya sauke farali ko ya je ya yi umara saboda neman yardar Ubangiji, sai ya zama to aka ce goma rushewar wannan wuri da kai ka zama dalilin za ka kashe wani ɗan adam.
Mm. Na'am. Da ka kashe ɗan adam. Na'am.
Kira na ga al'umma wanda suke cikin wannan yanayi su tuban ma Allah, su bari lokaci bai ƙure musu ba, su dawo su yi nadama, Allah zai karɓi tubansu.
Mm. Mm.
Sannan ita kanta hukuma, duk wanda zai ce ya aje makami baya yi ya bari, za ta karɓe shi, za ta karɓe shi.
Mm.